Jama'a masu kallon mu a daidai wannan safiya, assalamu alaikum. Barkamu da warhaka da sake kasancewa da ku a cikin sabon shiri na Afirka Gari Ya Waye. Shi ne ke zuwa muku ta wannan kafa ta gidan talabijin ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin namu na wato yau Laraba 28 ga watan Rabiu Sani shekara ta 1446 bayan hijirar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wacce ta daidai 30 ga watan Oktoba shekara ta 2024 miladar Annabi Isa alaihi salam. Sunana Yusuf Shehu Lukoro tare da
Nazifa Idris Lanke muke muku lale marhabi da kasance tare da mu a wannan zangon na watsa shirye-shiryenmu cikin shirin Afirka Gari Ya Waye, da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya. Yusuf, barkamu da safiya.
Nazifar, da fatan an tashi lafiya.
Alhamdulillah.
Ya hanya? Na san Suleja yau ba gosulo.
Babu gosulo, ina za a samu gosulo?
An waye gari.
Tunda wurin da ake takama da su, su ma yau an waye gari da cewa su ma sun ƙara nasu farashin.
An waye gari da wannan abun alhini na ƙarin kuɗin mai.
An waye gari. Talaka na cikin wani yanayi.
Nazifat, Ni ban san a ita gwamnati ne ta ki fitowa ta ma 'yan ƙasa bayani cewar ta gaza, ko tattalin arzikinta ya murƙushe gaba ɗaya, ko ina abin ke faruwa. A duba da cewar za mu kalli kusan tun zuwan wannan sabuwar gwamnati ta Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, tun daga ran da ya amshi rantsuwa, cikin wasu 'yan daƙiƙai ya cire tallafin mai. Tun daga lokacin nan al'umman ƙasa suka fara shiga wani irin yanayi na damuwa. Amma kin san mu da yake al'umman Najeriya, musamman arewacin Najeriya, wato an hore mu da haƙuri da kuma juriya da kuma miƙa wato Allah al'amari. Duba da cewar za mu kalli abubuwa da dama wato sun fara a ƙasar nan, wanda har an yi wani lokaci a baya, 1 ga watan Agusta, da yan arewa ko yan Najeriya suka yanke shawara su fito su nuna ma duniya halin da ƙasansu take ciki na abin da ya shafi matsalar tsaro, yunwa da wasu dai matsaloli da suka shafi wato al'amuran rayuwansu. Nazifat, sai ki mu kalli cewar kaman in gwamnati ta ce a yi haƙuri, ma'ana abin da take nufi nan da wasu 'yan lokuta kankani ta riga ta gama shiri tsaf, al'umman ƙasa wato za su samu rangwame. In al'umman ƙasa suka yi tunanin nan da wata 2 ko 3 za su samu sassauci, to a daidai wannan gaban sai kuma a ga wani abu ya bullo daga ɓangaren gwamnati wanda kuma ya fi na baya. To al'umman ƙasa sun rasa, wato suna kallon wannan gwamnati, ana kallon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya shafa wajen tsawon shekara wato 8 yana mulki, har ya gama mulki a litan mai bai haura 300 ba. Yan ƙasa suka dinga tsitsi tsitsi. Amma sai gashi wannan gwamnatin, yan umar ƙasa suna kallon cewar ba ta haɗa cikakken shekara 1.5 ko shekara 2 ba, yau gashi litan mai yana nema wato ya haura ma 1000 kawai a wato kai tsaye. A anya Nazifat, kina kallon ko tafiyan nan ba ko akwai gyara ciki ba?
To Yusuf, me za mu ce mu Allah? Sai dai mu ce mu Allah muna masa godiya a duk yanayin da muka tsinci kanmu, kuma muna cewa qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A yan uwana yan ƙasa ta Najeriya, sai dai mu koma ga Allah kamar yadda malamai suke faɗi, da muke mu ma muke faɗakar da ku lokaci zuwa lokaci cewa mu koma ga Allah, mu ci gaba da addu'a, ita ce kawai mafita. In ban manta ba Yusuf, ka san kwanaki akan irin wannan yanayi da 'yan ƙasa muka tsinci kanmu, har aka ce bari a ɗan kamanta a yi zanga-zanga domin a samu sauƙi. Ana gama zanga-zanga, abin ta times two, ta ƙara ruɓanya kanta.
Sai ruɓanya.
Ya ruɓanya kanta. To kaga in aka ce kaga zanga-zangan ba ta yi amfani ba, bayan asarar rayuka da wasu abubuwa wanda suka tsaya.
Kusan ma wato kaman kira-kiran da wasu shugabanni suka yi da ma haƙura ba zanga-zangan ba.
Yawwa, da ba a yi ba ni da ya fi alkhairi, kamar yadda muka faɗi wasu wadda su suke ganin cewa an ji abun.
To amma Nazifat, kina kallon shi wannan zanga-zangan kaman dokar ƙasa ne?
Me ta haifar yanzu, Yusuf?
Eh, ma'ana kaman dokar ƙasa ne ta ba 'yan ƙasa dama in ana musu wani abu wanda ba su gamsu ba, za su iya fitowa suna ma duniya.
su ɗan yi bori, su ɗan nuna. To me ta haifar?
Eh?
Ba ta haifar da wani ɗa mai ido ba. A halin da ake ciki yanzu, a ce wato NNPC da kanta wadda talaka yake ganin shi zai in zai bi layi tun daga safiya ya kai yammaci, yake ganin cewa shi zai samu sauƙi.
To kina kallon a ce kina ce Yanzu kiya ce Kiya iya cewa ita wannan gwamnatin ba ta Ba ta iya jure adawa ne mai zafi, ko kina kallon duk abin da talaka suka mata na ba daidai ba, ita ma ba maganin wani jinkiri sai ta mar musu da raddi?
To ka gani menene ina amfanin baɗi ba rai? To yanzu ai ba ka iya tantancewa ba. Shin su ma karan kansu suna koken cewa su abin da suka gani, idan har talaka zai jure ma wannan wahalar dan nan zuwa wasu lokuta, ana tabbatar da suna ganin cewa za a samu sauƙi. To ina sauƙin take? Ina sauƙin yake?
Saboda shi misali
Sabida har yanzu talaka shi bai ga sauƙi ba.
Madadin kamar yadda ka faɗi ne, kana irin tunanin cewa a adadin zuwa 'yan watanni kaɗan abu zai ɗan yi sauƙi, sai ka ga abin ya daɗa hayewa ya sama, abin ya daɗa hayewa ya sama. To ina shugabanninmu da muka zaɓa da suke can majalisa? Domin su suke da su ma suna da nasu irin rawan da suke takawa wurin zartar da waɗannan abubuwa kafin izo ga talaka. Wani irin rawa suke taka mana a can? Wallahi tallahi, yanzu arewacin Najeriya wasu sun kai kwana 10 babu wuta. Irin asarorin da aka tafka kamfanoni a Kano da sauran jihohi, babu abin da za a ci, sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To in kika
To me suke yi a zaune a wurin nan?
In kika kalli a shekaran jiya, wato gwamnonin arewa da sarakunanmu na arewa sun yi taron gaggawa a gidan gwamnatin jihar Kaduna, wato Sir Kashim Ibrahim. Wato sun tattauna wato wasu matsaloli musamman guda biyun nan, wanda shi ɗaya an jima da shi na tsaro kenan, shi kuma na biyu kwanan nan yake faruwa, wato na ɗauke wutar lantarki gaba ɗaya kusan mafi rinjaye a jihohin arewa.
Menene dalilin suka ce?
Wanda 'yan ƙasa suna tambaya cewar menene dalilin da ya sa za a yanke musu wannan hukunci. Amma duba da yanayin yadda shi kamfanin rahoton lantarki ke ta ba da bayani cewar akwai wani mahaɗa ne wato wanda ya katse a cikin wani kungurmin dauji. Wani bidiyo ya ta yawo ga nan cikin wani kungurmin dauji, alamun kaman high tension, wato an kwakulo wani abu. Na biyu kuma, gwamnati ta fito ta magana kan cewar saboda wani matsala ne na tsaro, gurin da za a je a wannan gyara wato yana da abin nan.
Ya gagara.
Nazifa, na koma baya, ina ganin ni mutumin Zare ne, mutumin Likoro. Tun ina ɗan shekara 10 zuwa 15 ko 20 nake ganin irin waɗannan ƙananan turawan wanda suke zuwa su riƙa hawa wannan high tension ɗin, wanda yake cewar in suka zo wannan shekaran sai a shekara 2 ko 3 baki ƙara ganin su ba. Ma'ana shi gurin matsalan baya fara wannan gurin sai adadin wannan lokaci, wanda yake cewar duk wanda ya taɓa ganin irin waɗannan turawa ko kuma masu gyaran irin ko masu lura da wannan high tension ɗin, kai ba za ka yadda ko a gamsar da kai cewar akwai wani matsala da zai zo ya iya faruwa wanda har irin wannan wanda zai zo ya shafi gurare da yawa, wanda yake cewar an san cewar suna da kayan aikin da yake suna monitoring, ma'ana suna bibiya kayayyakinsu, wanda yake cewar komai dare in abu ya faru wanda yake keken sa wannan high tension din, in ba kana da alaka da shi ba ko kuma baka isa ka ce zaka hawa wannan abu ba, saboda abu ne wanda yake ya girma tunani.
za a iya cin Baka isa ma kai
Amma su da yake aikin su ne, in suka zo kana ƙasa kana gyaza da kika san tsuntsaye, haka suke tsaya kuma ba sa barin wannan guri, saboda suna zuwa da mahaukatan motoci da kayan aiki har sai sun gama wannan abu. Ya ilahi, al'umman ƙasa suna jejito da irin halin da suka riski kansu na tsananin rayuwa, sai kuma ka zo aka ce yau gashi an waye gari wato matsalar NEPA ta zo. Sannan kuma bugu da ƙari, wato sai ki ga mabambantan wato bayanai suna fitowa, har ki ji ana gaya ma 'yan ƙasa cewar shi maganan ma wutan NEPA nan ba ma san rana ba. Kin ga wannan kalma ne wanda zai riƙa tunzura mutane su riƙa kallon ma ce to wai ta wannan Najeriya da aka haife su ne a cikin ta, Najeriya da suka sani ne jiya.
Ga makwabta na da wuta awa 24, ya za a ce ƙasar ka wuta ya gagara, wuta ya faskara, sana'o'i sun tsaya? Shin ya ilahi, wa'annan shugabanni suna tunanin cewa wannan irin halin da aka shiga ba za su iya jefa mutane a cikin bala'i ba? Saboda masana'antun da wasu da dama ake dan maneji, ake dan zuwa ayyuka da dama, komai ya tsaya, babu aikin da za a yi. To su ya za a ce wa'annan za su iya daurewa su tsaya a cikin halin koyaya aka ciki? Domin ai wannan irin yayi da muka tsinci kanmu, da wahala kaga wani yayi namijin ƙoƙari ya ɗauko kuɗi ya baka, saboda shi ma bai samu ba, abin da ma za a ci tukun ake magana. Talakawa na cikin fitina, talakawa na cikin kunci, talakawa na cikin bala'i. Allah ka kama na ɗauki, gare ka muka koma, gare ka muke neman taimako. Allah ka kama na ɗauki, ka taɓa zukatan shugabanninmu. Ya Allah, idan ƙoƙarinsu daidaita wannan lamari ne domin talaka wanda suka zaɓe su su samu hutu, Allah Ubangiji ka datar da su. Allah ka nuna musu hanya wadda za su gane wannan hanya a warware wannan matsaloli domin talaka ya samu hutu. Don na tabbatar da cewa a da ake magana, da jin daɗi ne kaga Yusuf har ana cewa an yi abinci babu kifi ko kuma babu nama. Yanzu ko yaya ana neman ta nema a ga yaya za a sarrafa ta a ci.
Ba kya ganin yanzu ba kya Ƙananan yara za ki ga da Abincin In suka zo suka ga abinci.
Yusuf, man gyaɗa. Manja a satin da i gabata ₦1,100. A jiya manja ₦1,700, ko ka sai ko kada ka saya. Man gyaɗa ₦2,800.
A to
Ko ka sai man gyaɗa ko kada ka sai man gyaɗa, 'ya'yan da suke zuwa makaranta.
To ake kin ma ake kin ba ma da takaitaccen farashi.
Yusuf, Yusuf.
Yanzu akwai gurin da yake manja kawai 2,300 ne.
Eh, to mu a can.
Shi kuma man gyaɗa, groundnut oil, ya gurin 3,000, gurin mai haura 3,000. Shi ma yanzu ya koma wani, ina ganin manja ya kwashe kusan shekara kusan 2 bai wuce 900, 1,000. In ya hau sai ya sauka, in ya hau sai ya sauka.
Ni fa a wancan satin can fa nake magana, domin akwai irin wanda ake babba su haka, to sai ake gwargwadawa a ce gashi akai nan, gashi akai nan. To amma a jiya da muka kira matar cewa muna buƙata, ce fa manja fa ko yanzu ga kowane kwalba guda sai dai in za ta bamu, ta bamu akan ₦1,700.
Ya salam.
To ina za a tafi?
To ina ganin Salanke za ki kai mu wato bakin titi domin mu ji ra'ayin jama'a a daidai wannan lokaci.
Jama'a masu kallon mu, bari mu dan zagaya, mu dan je mu ji ra'ayoyin jama'a daga bakin titi. Idan muka dawo, insha Allah za mu dora. Muna da a dakace mu insha Allah.
Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin shirin namu na ra'ayoyin jama'a daga titi. Shiri ne da kan zo muku daga nan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shiri ne da za mu dinga kawo muku maudu'ai daban-daban, daga nan mu ji ra'ayoyin jama'a game da hakan. Yau maudu'in namu zai mai da hankali akan ƙananan sana'o'i. Shin me ke haddasa karyewar sana'o'i? Shin ƙarancin jari ne ko dai mutane ba su iya sana'an ne? Ku biyo mu ku ji yadda tattaunawar mu za su kasance.
Sunana Adamu Abdulrashid. So gaskiya a dai wannan lokacin zan iya cewa kamar tsadar rayuwa da yake faruwa shine yake karye ƙananun masana'antu. Saboda da abin da zaka ce transport da kana biyan 300, 200, yanzu ya ƙaru kusan 1,800, 900. So kin ga double abin nan ya ƙaru a kai na rayuwa. So abin da za ka yi cefane, in kai magidanci ne, za ka ga 50,000 da ta maka cefane, ka sai shinkafa, taliya da sauransu. Yanzu kuma 100,000 ba za ta yi maka ba. So ina sana'ar POS. Gaskiya ina fuskantar ƙalubale kamar jari, ina buƙatar tallafi inda zan samu. So sai kuma tsadar rayuwa, transport da ina biyan 300, yanzu ina biyan 1,800 zuwa kawai, komawa kuma ina biyan 1,800. In na zo da 1,500 za ta ishe ni a wuni na ci na sha, amma yanzu za ki ga 3,000, 3,500, sai dai na yi maleji. Samun ma ya yi ƙasa saboda jama'a ba sa fitowa, ma'aikata yanzu ba kowa yake fitowa ba. Za ki ga ministry sun canza tsarin aikinsu. Za ki ga idan wayannan sun zo a wannan satin, a wannan satin wasu ne za su zo. In kai kana yin wannan aikin, wani shi zai maka aiki. So ƙarancin fitowar mutanen an samu sauƙi yanzu, ba kamar da ba gaskiya.
Eh, sunana Junaidu Bello. To, gaskiya ba rashin jari ba ne ko rashin iya kasuwanci ba ne. Akwai abubuwa da ke haddasa karyewar ƙananan masana'o'i. In muka ɗan koma baya kaɗan, lokacin tsohon gwamnatin Olusegun Obasanjo, akwai wani shiri da suka zo da shi, suna ce mashi commercialization ko privatization haka, me sunan shi da Hausa ma? Privatization, commercialization. Wannan shiri da aka zo da shi ya hasadar da durƙushewar masana'o'i da dama, small and medium enterprise, saboda a lokacin gwamnati ta cire hannunta ga hasken wutar lantarki, sadarwa da zirga-zirga, wanda yake ita hasken wutar lantarki na yana taimaka ma ƙananan masana'antu da dama, musamman ganin irin yanda in ka ce za ka yi amfani da janareto, nawa za ka saya janareto, nawa za ka biya gas, nawa za ka yi operation, nawa ka biya ma'aikata, nawa ka fita riba daga ƙarshe. So alal musabbabi gaskiya karewar ƙananan masana'o'i ya ta'allaka ne daga Dokokin da gwamnati ke yi, yanayin rayuwa ne da dokokin da gwamnati ke samu al'umma. Yanzu misali kana jarin 500,000, wannan sabuwar dokar da gwamnati take son ta fitar ta CBN na charges ɗin nan, so kin ga yana ƙara rage ma mai ƙaramin jari, jarin shi ya ƙara sauka. Sannan ya kasuwar take, akwai tsaro inda zaka je ka kai kayan nan misali, ko kuma transportation ne, maybe ka ce ka ɗauko kaya daga Birnin Kebbi za ka kai Lagos ko tumatur haka, ana iya samun accident saboda rashin hanya, jarin mutum ya sauka ke, insha Allah.
Sunana Honorable Alasan. To, ala hakika gaskiya ba rashin jari bane, ba kuma rashin abun nan bane. Wato akwai dalilai da yawa, amma cikin manya-manyan dalilai da ke kawo ƙananan sana'o'i ke karyewa shine babu enabling environment. Wato abin da nake nufi shine babu abun nan, doka wanda gwamnati za ta sa wanda zai favoring ƙananan sana'o'i. Yanzu kin ga misali a banki, ko da loan kace zaka ɗauka zaka yi ƙananan sana'a, za ki ga interest da suke charging ya kai wajen kashi 23 zuwa 25. To in ma abu kace zaka saida, yaushe zaka gama saida waɗannan abubuwan har ka ce kana biyan kuɗin jarin, kana biyan kuɗin da ka ɗauka bashi? Sannan shago in kace zaka karɓa yau a wurare waɗansu state, akwai state kamar Lagos, Abuja, Kano, Port Harcourt da sauransu. In kace zaka karɓi ko shago ne ko ɗan wuri kace zaka yi sana'a, gaba ɗaya ma jarin zai ɗauke. Banda wannan, za ki ga cewa yawancin kayayyakin da mutanen mu ke saida ba kayayyaki ne yawanci wanda gwamnati ma take patronizing na ƙasa ba, kayayyaki ne wanda ake kawo da ƙasashen waje, wanda kuma suke kawa su suke sa abun ya wani jarinsa ya karye, saboda wa kaya ka je ka saya yau, gobe ka koma an ce kuɗi ya karu, bayan kana da ƙaramin jari. Abin da kake saya guda biyar sai ka koma kana sayan guda biyu. Ba rashin jari ba ne, yanayin rayuwa, babu enabling environment, babu kuma encouragement. Poverty din kuma a mind yake, ba ma na cash ba ne. Saboda gwamnati yanzu wani ne ya je menene ake kiran shi, leburanci, ya samu kuɗin sa, ya raising, ya sayi kabu kabu. Baka ma fara kabu kabu ba, gwamnati ta zo ta ce ka biya haraji, ka sai wannan, ka sai wannan, ka sai wannan, ka sai wannan, ka sai ticket, ka sai, ka zama member, ka zama wannan. Da ƙarshe sai ka ga kai kanka ma da ka sai wannan abun, ka ma fara jin daɗin abun da ka saya, kana samun wani abu ka ajiye, babu. Shine nace ai, shine ce maki akwai dalilai da gwamnati ya kamata ta shigo. Akwai makaranta wanda zai koya maka yanda za ka yi sana'a da kuma yanda za ka da kuma system ɗin da muke operating. Wannan system ɗin ba system bane, is an abnormal system. System ne da ke encouraging cutting corner. Yanzu ko ka biya haraji ma, waɗansu harajin wanda suke sana'o'in, waɗansu abubuwan da za a taimaka musu ba a yi, sai a kwashi a karɓi harajin, gwamnati ma bata gani ba, saboda su waɗanda suke collaboration da waɗannan yawanci kuɗin ma harajin ba abin nan. Sannan kai da ka samu kuɗi kake wannan sana'a, abubuwa da yawa ana damun ka da shi. Wurin da kake sana'a ba wai ka samu wuri ba ne wanda zaka zauna, wanda gwamnati za ce to ka zauna nan shekara 1, shekara 2, Allah ya sa ka zama stable, then you start paying. Babu wannan concession, babu wannan empowerment din da gwamnati ke, balle ma ta training mutane. Wanda yawanci wanda kuma take training ita take kawo sana'an da za su yi training. A ya kamata akwai mutanen da suke da natural.
Wani shawara za ka ba masu ƙananan sana'o'i?
Masu ƙananan sana'a, shawarar da zan ba su, duk sana'an da za ka yi ya zamanto 90% na wannan sana'a ya zamanto abubuwan da za ka yi sana'a a wannan environment ɗin kake samu. Sannan kana da inda in ka fara sana'an kaga zai zama abin nan, you can be able to fall back, ka samu ka sake ci gaba da shi, ko kuma kada ka samu da kasa gaba ɗaya. Da yawanci yanzu wani ya zo nan zai ce zai sana'a, kuma dole ya nemi wurin da zai zauna ya yi sana'a nan.
To jama'a, kun ji yadda shirin namu ta kasance, da fatan kun ji daɗi yadda shirin namu ta kasance a yau, kuma za ku ci gaba da bibiyan mu a kafa mu na Kaftan TV Hausa. Sunana Hassana Salisu a cikin shirin Afirka Gari Ya Waye. Mu huta lafiya.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Ga mu nan mun fito ku kamo mu, Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so, mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu, duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a duk tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu da mun kware, mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kire kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zama hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zama bango ga al'umma, mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu, ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya, ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum, duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
'Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan Na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo, faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kamar nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so, mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata kasa annan mu, duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu
To masu kallon mu, barkamu da dawowa. Mun dawo. Mun dai je bakin titi ne muka ji ra'ayoyin al'umma. Muna fatan Allah ya sa mu dace baki ɗaya, Allahumma amin. Yanzu kuma lokacin da zan sake sada ku da ɗan uwa abokin aiki sai mu ci gaba. Yusuf, barkamu da dawowa.
To Nazibar, barkamu da dato. Masu kallon mu, yanzu mun zo gaba wato da muka shigo da bakonmu wanda za mu tattauna da shi akan wasu muhimman al'amura da suka shafi a wato rayuwa, musamman wannan hali da ake ciki na mawuyacin hali a wato na tsadar rayuwa. A yanzu haka kuma wato muna tare da wato babban bakon namu, a wato a Sheikh Sani Ahmad Kubuwa, wato babban malami ne, wato mazaunin babban tarayya Abuja. Allah shiga ta wani, muna maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Amin, alaikum assalam wa rahmatullahi
A to Allah shiga ta malam, duba da yanayin da wato ƙasa take ciki, musamman na taɓarɓarewan wato abin da ya shafi a tattalin arziki, a al'umma suna cikin wani irin yanayi a wato na damuwa. Dole in aka shiga wani irin rudani sai an zaƙulo ku a matsayinku na malamai, wato ku yi nasiha, ku kira ga shugabanni, haka talakawa su ma akwai wani sako ko kuma abu da suke wanda bai dace ba a wato a tsakanin su wanda suke gudanarwa na yau da kullum, wanda yake cewar Allah shiga wata malam, wani kira kake da shi a daidai wannan lokaci a kan irin halin da al'umma suka riski kansu? Akwai wani faɗi ne na Allah ko ma'aiki idan al'umma suka riski kansu ga irin abubuwan da ya kamata ya zamanto suna aiwatarwa?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد رسول الله. A dukan guda ta tabbata ga Allah, tsira da amincin Allah tabbata ga shugaba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Muna gode wa Allah da muka wayi gari a yau Laraba, babban rana, rana mai albarka. A yan uwa, a ba mu dai zan fara cewa dama ina Allah da yana faɗa cikin tasiri na fara magana kansa shine Allah yana faɗa cikin Alƙur'ani mai girma cewa a duk lokacin da jama'a suka samu kansa a irin wannan hali, ko Allah ce zai jarabe su, wani bulukun bi sharri ko min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfus. Gashi nan dai abin da Allah ya faɗa kan cewa mutane in lokaci ana Allah ya jarabe su da jarraba irin wani na bala'o'i, to babban abin da ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daga Allah muke kuma ga Allah za mu koma. Duk lokacin da ka samu kanka a cikin bala'i irin wannan, to in ka faɗa ka, to Allah sai ya canza maka kuma mafi alkhairi bisa halin da ka samu kanka, sai ka ga Allah ya kawo maka mafita. To gaskiya hakika muna cikin hali a ƙasar nan, matuƙar hali wanda ya ce mara daɗi, na abubuwa mara daɗi daban-daban. A babban abin da fi damun jama'a a yau ƙasar nan shine rashin zaman lafiya. Rashin zaman lafiya. So duk wani abu da za a yi, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ina cewa kullum za ku roƙi Allah, ku roƙi lafiya da zama lafiya. Shine babban arziki. Muddin Allah ya baka lafiya, to.
To in Allah ya yarda, to kuma me zai biyo baya? Ka tana kan cewa in baka da lafiya, za a wayi gari kana da gidaje, kana da motoci, kai ka mallaki kuma menene, ruwan da za a baka ma ka sha sai ka ji kana cewa baka so, baka so. Sakamakon mai so da baka da lafiya. To so da ka lafiya ita fi komai muhimmanci a tare da mutum. To daga nan kuma sai zaman lafiya. Zaman lafiya shine babban arziki wanda ice in an ce babu zaman lafiya a ƙasa ko a gari, to kowa fa ina cin ɗarɗar, ina cin wani hali na damuwa. Mai fitowa ya tafi gun sallah ba zai tafi ba, mai tafiya gun coci ba zai tafi ba, mai tafiya gun kasuwanci ba zai tafi ba, mai tafiya gun aiki ba zai tafi ba, saboda mai saboda babu zaman lafiya. Manomi a gona ba zai tafi ba, kullum ina ɗarɗar in ya fita bai san irin abin da zai faru da shi ba. So da haka rashin zaman lafiya ba ƙaramin haɗari ba ne. So da haka to a ƙasar nan ana fama da rashin lafiya, rashin zaman lafiya na ƙarancin tsaro. Ba za mu ce babu kwata-kwata ba, mun tabbatar mun imani hukuma tana iya ƙoƙarinta. To amma abin da muke so yan uwa a shugabanni na wannan ƙasa, a duba Allah, a dubi kan cewa ku fa an sa ku ne matsayin masu kulawa da lafiya da dukiya ko da zaman lafiyar ƙasa baki ɗaya. Abin da ya sa talaka suka zo suka zaɓe ku kenan don ku yi musu wannan aiki. To mu da aka wai gari babu lafiya, babu zaman lafiya, ko kuma za ka je asibiti ba a kula da kai, babu magani, a ko za a ɗora maka wani kuɗi da zai kasance ba za ka iya biyan wani ba ko baka da shi, to me aka rage maka kenan? To saboda muna kira ga shugabanni a duba Allah kan cewa wannan kujera Allah ne ya zaɓe ku, Allah ya ɗora ku a kai. To saboda haka ku duba, ku yi tausayi. Ma'ana shi shugaba fa sai saye da nasu kadimuhum, shugaban mutane ne mai musu hidima. To kowane abu da ɓangaren lafiyarsu da mutuncinsu da zaman lafiyarsu da dukiyarsu da kuma zaman su lafiya, babban aikin shugaba kenan wanda zai tsare. To in aka rasa wannan, to shugabanci bai amfani kenan ba. Saboda muna kira ga shugabanni su duba Allah kan cewa lokacin nan da aka zaɓe su shekara 4 nan fa da za su yi su sani fa za su koma kuma su dawo cikin jama'ar su, wanda ya ce kuma mutum bai aiki alkhairi ko bai amfani da wannan damar ba, to ya cuci kansu kuma ya cuci jama'a al'umma ƙasa.
Na'am, to Allah shiga ta malam, duba da zaka ga wato duka dai al'amuran in aka cire maganan tsaro, abin da wato al'umma za su ci shi ma wato a wannan lokaci yana ƙara zama wato barazana. A lokacin da in ka je siyo abu a jiya, farashin shi daban, kamar da safe da rana da kuma yamma. Wato so da dama ana jefa zargi wato ga 'yan kasuwa, ƙananan 'yan kasuwa su ce manyan 'yan kasuwa ne, so kuma manyan 'yan kasuwa su ce laifin ƙananan 'yan kasuwa ne. Shin akwai wani tanaji da shari'a ta yi da irin abin da ya kamata wato a janyo hankulan 'yan kasuwan nan akan wato a riƙa sa riba wanda hasi ta kazanta?
A su ma 'yan uwa 'yan kasuwa muna kira gare ku, kuma kuna daga cikin wanda Allah ya ba ku wani dama wanda ya ce shi duk mutumin da ya zama ɗan kasuwa, a manzo Allah yana cewa kashin arziki na rayuwa gaba ɗaya a kashi 100, kashi 90 yana kasuwanci. So da zai je iso inda kai ba za ka zuwa, mai sayan ɗaya zai je iso ya kawo ya sayar muku in pieces haka ba da kaɗan kaɗan. So da ka yan uwa 'yan kasuwa muna kira gare ku, ku dubi Allah, ku dubi annabi, kuma ku nemi albarka a cikin lamarin kasuwancinku. Ya tarin kuɗi da yawa ko kuma samun riba ba shine arziki ba. Za ka iya zuwa ka tara arzikin ka samu kuɗin, ka samu kuɗin, shikenan sai ka kai ma Allah ya jarabe ka da wani bala'i, har ka ko gobara ko barayi su zo har gida, ko kasuwancin a zo a wuta su zo ta ƙone, ko kuma sai ka haɗa ko Allah ya jarabe ka ɓangaren iyalinka wani rashin lafiya, ko ƴaƴanka, ko wani ɗan uwanka, wanda ce duk abin da ka tara shi kuma ga tattali ya tafi a wannan abu. Sakamakon mai girma baka tausayawa al'umma bisa abin da ya kamata akan kujerarka da Allah ya baka na ɗan kasuwa da zaka je ka so ka saida ba. So don haka hakika mun imani akwai matsala, musamman ta harkar dai abin da muke faɗa shine tsadar transportation, harkar hawan a tashin gwauron zabi da fetur yake kullum a ƙasar nan. Yau farashin yau daban, na gobe daban, na jibi daban. To ala ayyalin in mutum kuma kace zaka lissafa wannan za ta sa ka yi ƙari ko kuma ka wuce abun, ka wuce gona da iri, to zai kai ka ne ya baro. Hakika mun tabbatar akwai wannan ƙare-ƙaren, saboda gaskiya babu daɗi, babu daɗi a ce yau kuma ka je farashin yau ana mota ana cewa yau 100, yau ana cewa 1000, gobe ta kuma 1500. To dole an san akwai ƙare-ƙare wanda su yan kasuwa suke complain da wannan. To ba wani za ka duba, ka duba kan cewa shi kasuwancin na mafi ibada ne kake yi, ibada ce. Duk abin da kai kana yi kasuwancin mai ma'ana wanda ya ce wanda ka dace kana taimaka al'umma fa Allah zai taimake ka. Allah zai taimake kullum. Allah yana na taimakon bawa muddin bawa yana taimakon bayinsa. Allah sai ya sa albarka a cikin kasuwancin nan naka, Allah ya tsare maka wannan dukiyar taka daga gobara da yan fashi da barayi, muddin kana yin adalci ta.
Tare da jama'a, amma kar ka ɗauka kan da ka samu ƙarin abu na ₦5, kai kuma sai ka ƙara ₦20 ko ka ƙara ₦50. Bai dace wannan bayan kasuwa. Ya kamata ka duba Allah a cikin lamarin ka, kai abin da ya kamata. Akwai ɗan kasuwan da za a kawo kaya yau ɗin da farashi ya ƙare, kana da kayan tsofaffin kaya ne, sai ka ƙara farashi, ka ce ai kama yanzu kaza ne. In ka je so abu ka san abin da za ka yi ba. To ya kamata ka bula ka sai da abin da kake da shi, gwamnati ka so da arha mana. In ya so kuma ka tawo sayowa ka so mai tsada, sai ka sai da tsada. Muna da ƙwan 'yan kasuwa a duba Allah, kuma a duba rayuwar nan fa ba ta da tabbas. Yawan kai ne ko ba kai ne ba. Kuma rayuwar nan mazala na ce ka riba ce abubuwa guda huɗu kamun abu guda huɗu. Ka riba ce rayuwarka kafin mutuwa ta zo. Ka riba ce ƙuruciyarka kafin tsufa ya zo. Ka riba ce lokacin da Allah ya baka wata dama ta wani abu da Allah ya danka na jagoranci ko wani abu, to ka riba ce ka yi ƙoƙari ka yi aikin alkhairi da wani abu kafin wannan damar ta wuce ka. Ala ayyana kana rayuwa, ka sani kan cewa wannan damar cikin biyu sai an ɗaya, ko ka mutu ka bar abin, ko abin ya ƙare ibanka. So da ka yan uwa rinka duba, kai amfani na huɗu, kai amfani da lokacinka kafin lokacin ya wuce. Ko kayi ko baka yi ba, lokaci ba ya wuce, ya wuce kenan.
Haka ne.
So da ka yan uwa a duba, a rinka duba irin waɗannan.
Malam, so tari da yawa zaka ga duk wannan karatun da zaka yi ma shi ɗan kasuwa, sai ya faɗa maka har ma ya riga ka da jan ayoyi. Wallahi da abin da zaka gaya ma sai ka ga ya riga ka da jan ayoyi a kansa, domin yana da shi ma abin da ya dogara ga kai wanda isa ike wannan din. To so tari da yawa ana samun irin wannan matsaltsalu. Shin malam, ɗan kasuwan nan ma da yawa kuwa suna fitar da zakka inda ya kamata? Domin idan har zaka fitar da zakka ka ba da, nake ganin cewa zaka ga al'amari yana sauƙi. Wasu za su yi amfani da wannan dama, kira za ka yi gare su. Za su yi amfani da irin wannan tsanani da aka tsinci kai, a ce ba za a fitar da zakka ba da sauransu, domin a yi sayayyar ma ba ma kamar da ba ce, abin ta zama wa. Malam, ka ba mu 'yan kasuwa shawarwari dangane da abin da ya shafi haka, saboda kunne na ya ji mini, kuma tun da ka zo ana daidai gaban cikin lamarin, a ba su shawarwari da abin da ya shafi haka din.
Na'am. A kamar na kika faɗa cewa mutum ka zo kana so kai masa wa'azi ko ka ɗan tana masa abin da ya sani, sai riga kayo ayoyi, ce ai shi ma kaza ya kaza. To a gaskiya ba shi faɗa ayoyi a baki ko faɗo hadisin manzon a baki kana faɗa baka aiki da shi, ba shi da amfani a gare ka. Mazala na ce la ilmu illa bi amali bihi, babu ilimi sai an yi da aiki da shi. Kullum a inda ake ba da mutane aiki, ana so abin ka karanta so sabon manzon Allah da inda suka tsere kenan. In an yi karatu sai an tsaya an aikata abin a ɗabba'ance, an aikata aikin aikace. Sai na Abubakar wajen shekara, sai na Umar wajen shekara sa 10, suratul Baqara na yana neman ya haddace ta. To su ba sa irin wannan saurin karatun. A in an ce Allah ce kaza, to sai sun tsaya sun ɗabbaka aikin a ɗabba'ance, ba wai a faɗa fi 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 shikenan kamar ka kare kanka.
Bai shiga ba.
Bai shi ka ba. A duk lokacin da mutum ya ce maka Allah ya ce ko ka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya kamata ka tsaya ka yi saurare shi, kuma ka yi tadabburi a cikin wannan abin da ya gaya maka. Ba wai shi kenan kai maza ka kare kanka ba. Ba ya ga maka ne dan kanca ko dan shi kai masa abu. A'a, in an ce Allah ya ce ko manzon Allah ya ce, ba abu ne wanda ya ce zaka ture kai ma ka ce kai a za ka kare kanka ba. A'a, ka tsaya ka yi tunani, shin wannan ba da gaya maka To alhamdulillah, yan uwa, muna ba da shawara a kan cewa duk mutumin da Allah ya hore masa abin arziki ko kuma Allah ya ba kuɗi ko dabbobi ko noma kai, to wajibi ne wa'in abubuwan da ake yin zakka kenan.
Malam, koma ciki a ba su shawara kuma.
Kuɗi muddin aka baka san kai nisabin zakka, to wajibi ne ka fitar da zakka, kuma ka faɗa ka ce zakka ce, kuma ka ambata ka fitar kamar inda Allah ya ce ka fitar. Ka samu ka yi lissafi a lissafa ka fitar. Wannan zakka an ka fitar zai taimake kai kanka a dukiyarka, Allah zai gyara maka dukiyarka, Allah zai sa albarkacin dukiyarka, abin ba zai tsaya kanka ba. Wanda ya ce kowane buri dan adam yana buri yau in ya mutu, Allah yana buƙatar a ce yau ƴaƴansa da jikoki da jikoki rayuwarsa gaba ɗaya famu da a ce su yi kyau. To in ka cire fa zakkan nan, wani abu zai tsaya iya kanka ba, zai gyara dukiyarka, zai gyara imaninka, saboda kai abin da Allah ya ce ayi. Abin zai bi ga ƴaƴanka har da matanka har da jikokinka har da dukiyar gaba ɗayanka, sai a wayi gari albarka kullum tana shiga, kuma Allah ba zai gusar da wannan ni'ima da Allah ya maka ba, saboda mai kuso kana da ba da haƙƙin Allah.
A daure a fitar da zakka.
Za mu to Allah shiga ta balan duba da Wato duka dai akan halin da ƙasa take ciki ko al'umman ƙasa suke ciki na damuwa.
Shine mafita.
Na'am.
Za ka kalli yau ga talakawa, amma a cikin sai ga an samu wani mai kuɗi, sai gan an fito waje duka wani na zagin gwamnati, talaka na zagin gwamnati, shi ma mai kuɗin nan kila tara miliyan na zagin gwamnati. Shin kana da kira ga mawadatan mu akan cewar a wannan kamar wani yanayi ne da aka zo na ya kamata a fito a jihadi, in ka san ka wadatu To maƙotan nan naka waɗanda ba su da abin da za su ci, kamar kai ma ka ɗan rage zagin gwamnatin, kai ma ka ciro wani abu, wato ka taimaki wato maƙotan naka. Wani za kira za ka yi da shi ga mawadata?
Wato da gangan ne mutane suke irin wani abu. Kullum mutane in an ce wani abu ya kasanta ko kuma wani abu ya da an samu damuwa, sai a ce gwamnati, sai a ce masu kuɗi. A'a, mu ma kai kanka, manzon Allah hadisi ya tabbata ina cewa ittaqin nara walau bi shi'ir tamar, ka guji wutar jahannama ko da tsagin dabino. Allah maka arziki ko da ɗan ƙanƙani ne, kai maka ƙoƙari bayan kai kanka ka taimaki wani, ka taimaki ka fara ɗabi'ar da muna yin a ce mu kan mu talakawan da kowa zai haka, to su ma masu kuɗin za a je ga haka. To kai kuma da Allah baka hawa da ta kai kana da shi, Allah ya arzuta ka. Yan uwa, kamar da na faɗa dai ɗazu, ka sani dukiyar nan fa amana ce aka baka daga sunan Allah algani, kai ma wadata ka. Ka sani kai halifa ne na Allah da Allah ya baka wani abu dan me? Dan ka taimaki bayansa da wani da abin da Allah ya maka, ba wai ka riƙe akan kanka ba. Dukiyar nan kamar dai na faɗa, in ma baka bayar ba za ka mutu ka bata, in ma ka bayar za ka mutu. To kwara ma ka bayar ɗin wanda in ka bayar ɗin za ka je ka haɗu da Allah lafiya kalau, ka kwanta a kabarin ka lafiya kalau. Ka sani in ka tara dukiya, ka tara dukiya, ka mutu ka bata fa, to duk abin da aka ɗauko aka yi aikin sako da shi, kana kabari za ka yi maka kabari. In kuma aka yi aikin alkhairi, shi wanda iyayen naka su za a ba lada. Wani abu mamaki ko? Eh, in kai an suka ɗauka suka yi aiki lada su za a ba, saboda su suka yi aikin. In kuma suka yi aikin zunubi, so da kai ka tara dukiyar, to kana kabari za a kai maka wani abu. So da yan uwa, a yi ƙoƙari a aikata aikin alkhairi kafin lokaci ya ƙure. Allah na faɗa cikin alƙure, ku yi ƙoƙari ku ciyar tun kafin ranar da lokaci zai ƙure muku, ku zo kuna ma gashi ɗin akan ba ma mai karɓar wannan abu. Sadaka yan uwa, wannan daga cikin zakari, ba wai zakka kawai ba, taimako na bayan Allah. In ku duba da irin masu kuɗin mu na dawo da ya ce Allah musu irin wannan imanin, za a wayi gari kan cewa mai kuɗi da anguwa zaka ina kusanci da anguwa gaba ɗaya, zai rinka yin wani abinci a kai gidan wani, a kai gidan wani, a fito da shi, za a samu jama'a gaban gidansa wanda zai rinka ci da bayan Allah yana taimaka musu. Cikin dare zai ɗau buhun shinkafa, eh, Allah yana buɗa masa. Cikin dare zai rinka a kai gidan wani ka zai buhu kaza, a kai gidan wani, a kai gidan wani. Saboda mai kusa da ya tabbatar yin wannan shi ma ina taimakon ba Allah zai rinka taimakon sa, kuma Allah zai rinka zuciyarsa, kuma Allah zai taimake shi bisa duk abin da yake nufi zai nema, Allah zai taimake shi.
Na'am. To duba da cewar za mu ga a shin akwai wani halaye ne wanda al'umma kan zamanto suke kamar na sabo, Allah sai ya jarabce su da yunwa ko kuma shiga wani irin yanayi?
Barin Allah, barin bin abin da Allah ya ce a yi, da kuma kin abin da Allah ya ce a yi, wannan shine. Kullum Qur'ani ya cika ina ga mana fatakullah fatakullah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. An tambayi wani bawan Allah aka ce menene wani tsoron Allah da Allah yake fara? Yace min imtisali ma'amurat waji tana bi nawahi, yin abin da Allah ya ce a yi ko da bai maka daɗi ba, inda Allah daga ya ce kai, to kai ƙoƙari ka bin abin da Allah ya ce a yi, bin abin da barin abin da Allah ya ce bari. Ko mai yan uwanka suna so ko dangi ko ma wane ne yake so, muddin Allah ya ce ba san wannan abu, ka rabu da wannan abu. So da haka in ka riga ka nisanci haka, to sai ga Allah ya sa zuciyarka da imani, sai ga Allah ya sa maka tawakkali, sai ga Allah ya sa maka wadatuwa a zuciyarka, sai ga kana ta ƙoƙarin aikin alkhairi. Amma yanzu muddin ka bar Allah, ya zama na kawai kai dai san zuciyarka zaka bi, hawan nafsu, kullun nafsin ka ina ta zo maka, ita kuwa nafsu Allah yana faɗa cikin alƙur'ani, inna nafsa li amaratin bisu illa man rahima rabbi. Zuciya kullum abin da suke ta umarnin ba a yi mummunan aiki, a kai kaza, kai kaza, kai kaza, ai in ka ba da abin nan shedan kullum ina maka umarni da ka ba da kaifa, ai kuma kana da buƙata kaza, kullum kaza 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 kaza. Hadisi ya tabbata manzo Allah ya ce kafin kai aikin alkhairi to sai ka keta bakin shedan 70. So da haka akwai wahala sosai in ba wanda Allah ya ba ƙoƙarin jajircewa akan ya samu aikin alkhairi ba. Amma muna kira yan uwa ai ƙoƙari a yaƙi shedan, a yaƙi zuciyar nan, ai abin da ka bar fa shine naka, abin da ka bari ana na magada ne. Da zara an ce zara ranka shikenan ba, duk abin da ka mallaka ɗin gaba ɗaya ka riga ka rabu da shi. Ana zara ranka, dama abokanka guda uku ne: dukiyarka da 'ya'yanka da matanka, daga nan kuma sai abin da ka bari. To ana zara ranka, dukiyarka gaba ɗaya ba kai ba ita, duk abin da ka mallaka ba shi ba kai. Sai abu na biyu shine 'ya'yanka da matanka, za a ɗauke ka a wanke ka a saka a kabari. Ana saka a kabari, su ma wannan da 'ya'yan naka da matanka da abokan hulɗa gaba ɗaya su ma za su koma ba ruwansa da kai. Sai kai saiwa sai aiki ne na alkhairi fa da kai shine zai zama tare da kai, wanda duk irin abin da ka aiki nan, abin da Allah ya dora maka na zuwa daga sallah, azumi, zakka, haji, sai ayyukan alkhairi, sai sadar da zumunci, sai irin wani taimakon bayan Allah da kai. Hadisi ya tabbata a jami'ar Sagir, ka ciyar da mabukaci loma ɗaya fuka gina masallaci.
Ba ƙaramin alkhairi ba ne ciyar da mutane, yan uwa, kamar musamman irin wani halin da ake cikin yunwa ɗin nan. So da yan uwa, a taimaka, a duba Allah, kuma a duba kan cewa abin nan koma mai kamar da ka ba zai kare, ko kuma kai ka kare ka bashi kuma zuwa ga Allah, ka sadu da Allah wanda ya kuma baka yi komai ba ka yi asara.
Na'am, to a karke malam, ko kana da wani kira ga gwamnati ko kuma shugabanni a daidai wannan lokaci?
Muna kira ga gwamnati, kamar da ni faɗa, gwamnati duk wanda ya samu kansa, daga shugaban ƙasa har gwamnoni har sanatoci har ciyaman har kansila, zaɓen nan Allah ne ya zaɓe ku. Duk da kuna ganin kamar zaɓen ku ko kai iya abin da kuka yi, a Allah Ba dabarar ku ba ne, ba wai kuɗin da kuka bayar ba ne, a'a, dama Allah ya rubuta wannan process ne dai, sai an bi shi, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza.
Kamar dabaran su ne, eh.
In baka manta ba, kai akwai dan uwanka, dan abokin takara wanda shi ma kuɗin kake ji ya ka kashe, shi ma ya kashe wannan. In wani abu kake ji kana da wannan, shi ma yana da wannan hanya. Amma Allah ya zaɓe ka, Allah ya baka wannan mulki. Allah yana cewa yana bada mulki ga wanda iso. Saboda haka da Allah ya baka wannan mulki, abin da ya kamata kai shugaba, kowa ta daga shugaba zuwa ne, ka duba Allah, ka dubi kan cewa zaka mutu kuma zaka bar wannan mulki. Kai amfani da wannan damar da Allah ya baka ta wannan lokaci ka aikata aikin alkhairi, dan ka koma ko da ka zo na lafiya da jama'an ka zo lalle a ta banka wanda ya ce har abada tarihi ba zai manta da kai ba, kuma za ka haɗu da Allah lafiya, wanda ya ce nan duniyan nan ba mu tabbata ba ne, lahira nan da ita mu tabbata. So da a dubi Allah, a dubi kan cewa rayuwa nan ba ta da tabbas. Kana cin wannan mulki, Allah zai iya ɗauke ranka.
Gaba ɗaya.
Shikenan ka tafi, kuma shikenan ka tafi kenan, tafiyar da ba za a taɓa dawowa ba. To kai ƙoƙari ka yi guzuri, ko garin ku zaka tafi ko wata ƙasa zaka tafi, ana yin tattalin guzuri a tafi kana ko wakila kana da wani account ko kana da wanda ka sani na. To ina kuma inda zaka koma wanda baka san kowa ba, inda baka san kowa ba, kowa bai san ka ba, zaka tafi. To fa tattalin fa shine wannan aikin alkhairi wanda ana saka a kabar nan an dawo shikenan da kai ba, shikenan kuma sai halin ka, sai kuma abin da kai.
To malam, muna godiya da wannan nasihohi da aka yi da kuma kira da aka yi ga shugabanni, da fatan za a huta lafiya. To masu kallon mu, wato duba da yanayin lokaci a wannan mataki na farko, yanzu wato za mu yi bankwana da wato shi shehin malami, wato a Sheikh Sani Ahmad Kubwa, babban malami mazaunan babban birnin tarayya Abuja. Yanzu kuma za mu je hutun lokaci, idan muka dawo za mu dora shirin namu wato a zagaye na biyu na shirin jaridu. Ku dakace mu, muna dawowa.
To masu kallon mu, barkamu da dawowa. Mun dawo kuma a zagaye ta biyu wadda insha Allahu za mu kawo muku sharhin jaridu, mu ji yaya ƙasar tamu ta kwana. Yusuf, barkamu da dawowa.
To Salanke, barkamu da dawa a zagaye. To masu kallon mu, wato yanzu lokaci ne da yayi za mu shiga wato shirin namu wato a zagaye na biyu, wato na sharhin jaridun, wato wasu shirin jaridu na wannan rana na Laraba. To ba tare ba ta lokaci yanzu haka nuna na ɗauke da jaridan nan ta The Punch, kuma ta kawo su wato musu muhimman labarai waɗanda suka shafi ƙasa wato da dumini. Babban labari a wannan jarida ke magana kan cewar wato dai kamfanin mai na ƙasa wato ya ƙara farashin mai a daga naira wato 1,000 da wani abu, yanzu ya koma wato naira 1,000 da naira 60, a daidai lokacin da al'umman ƙasa suke ta kwala ihu akan shi wannan farashin mai. Lalle ya taɓa su kuma yana wato girgiza musu zuciya, Yana sa su cikin wani irin yanayi wato na takaici. Sai kuma ga shi wannan kamfanin mai na NNPC ya ƙara zungura wannan wato farashin mai.
Ka san da farashin man, Yusuf, ₦900 ne da 75. To yanzu an wulgata zuwa ₦1,000 da naira 50 ko?
Sannan kuma a labari na gaba yake magana kan cewar a wato gononin wato shugabannin gononin arewa, jihohin arewa wato 18 wato sun shirya tsab domin ganin wato sun fitar da wani jadawali wanda za su tunkari wato gwamnatin tarayya akan matsalolin da suka shafi ko suka addabi yankin arewa nan da ranar 12 wato ga watan Nuwamba da ke tafi. Labari kuma na gaba yake magana kan cewar a game da wato bajet na shekara ta 2025, shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu yana nan yana wani shiri na wato ƙarin wani daftari na wannan bajet na shekara 2022 wanda yake shirin zai gabatar ma da wato majalisar ƙasa a sati mai zuwa. Labari na gaba kuma yake wato labari na gaba wato yake magana a kan cewar duba da hatsaniyan da wato ta barke wato a jihar Osun, jam'iyyar APC ta dakatar da tsohon ministan Buhari daga jam'iyyar ta APC saboda zargin shi wato da yin wato yi ma jam'iyyar wato zagon ƙasa. Game da rikita-rikitan da ya barke a jam'iyyar APC a jihar Osun, jam'iyyar APC ta dakatar da tsohon ministan Buhari wato Aregbesola daga jam'iyyar APC saboda zargin shi wato da yi ma jam'iyyar wato zagon ƙasa, wato yin anti-party kenan. Sannan kuma har ila yau wato a wannan jarida ta The Punch ga wani babban hoto nan wanda a lokacin da shugaban kasa Bola Tinubu ya gana da ministan kuɗi da wasu kuma jigajigai a gwamnatinsa tare da wato babban attajirin nan ɗan kasuwan nan na yankin Afirka wato Alhaji Aliko Dangote a fadar shugaban kasa da ke nan babban birnin a tarayya Abuja. Salanke, ban san kowace jarida ce hannunki ba.
Ina da jaridar Leadership a hannuna, wadda babban wato saƙon da ke ɗauke a cikin wannan jarida magana ce dai da bata wuce ta maganar NNPC ta sake wato farashin man fetur ba, wadda al'umma ko in ce 'yan Najeriya suke ta alhininsa daga ₦975 zuwa ₦1,000 da naira 50. Sai mu ce Allah ya ba mu sauƙin wannan al'amari. Wannan ya ce ba za a yi wato ba zai yiwu a ringa yin layin man fetur ba idan har 'yan kasuwa suka mayar da hankalinsu wurin wato matatun man Dangote, wadda ya ce ba za a ringa samun layi ba, in ji shugaban wato kamfani na Dangote. Ya ce ba za a ringa samun wani wahalhalu ba koko wahalan koko da tashin hankali dangane da kan samun wato man fetur, in ji Dangote kenan. Sai labari na gaba wanda shi mataimakin shugaban kasa Kashim Shettima yake cewa ku yabi nasarorinmu, ku soki kurakuranmu, in ji kiran da Kashim Shettima ya yi ma wato 'yan jaridu. Kaga abin kuma ya dan taba mu. To ya ce a ringa yabon wato nasarorinsu, sannan kuma a soki kurakuransu. To Malam Yusuf, akwai nasarori da dama da aka samu kenan.
To shi duk da ban san ina labarin nashi wato ya dosa ba, amma ina kallon shi dan jarida ko da yaushe wato yana ƙoƙarin abin da aka aiwatar ne fito da shi domin ya nuna ma wato al'umman ƙasa wanda su ne za su yi alƙalanci akan wannan abu ko. Illa iyaka a dama ba zai yiwu ka je ka ɗauko abin da ba a yi ba ko ka zo ka ce wato an yi shi. Abin da aka yi za ka ɗauko, dole ka zo ko kuma ka ba da rahoto a nan, ko kuma kamar yadda nan wani lokacin za mu ɗauko mu ce gwamna kaza ko sanata kaza ko ɗan majalisa kaza, ko ba ka ba? Kuma sannan kafin mu faɗa sai mun yi bincike, mun tabbatar da sahihin wato sahihancin wannan abu.
bincike
Kuma a aiki na jarida ba a yadda ka fito ka gaya ma al'umma abin da kake da shakku a kai.
Baka da tabbas
ko sannan duk da misali a 'yan jaridan ba a rasa wato bargurbi waɗanda suke makewa ƙarƙashin wasu 'yan siyasa suke dan ba su wani abin da bai taka
ba
dan tunanin wai ko an ma alƙawari ko na makamancin haka. To amma dai sahihin dan jarida ba zai taɓa ko labarin da ba haka ba wato ya zo ya gaya ma al'umma.
To Allah ya kyauta. Sai labari na gaba wadda ya ce muna fama da Taɓarɓarewan wato tattalin arziki da kuma wutan lantarki, in ji gwamnonin arewacin Najeriya tare da sarakuna, wadda su suka yi wannan koke ko suka yi zama domin samun mafita ma arewacin Najeriya. Sai kuma labari na gaba wanda ya ce duhu a arewa, lokaci yayi da za a lalubo wata hanyar da za a samu wutan lantarki, in ji wato Sanata Musa Rabi'u Kwankwaso. Ya ce duhu a arewa, lokaci yayi da za a lalubo wata hanyar samun wutar lantarki, in ji Kwankwaso. To Allah ibada mafita. Ban san ko akwai wasu a
To a nuna zaka wato har ila yau akwai jaridar Daily Trust. Labari na farko a Najeriya ke magana kan cewar a jam'iyyar APC ta dakatar da wato tsohon minista sannan kuma tsohon gwamnan jihar Osun Aregbesola bisa zargin shi wato da yin zagon ƙasa ga wato ga jam'iyyar ta APC. Jam'iyyar APC a jihar wato Osun ta dakatar da tsohon minista sannan kuma tsohon gwamna wato Aregbesola bisa zargin shi da yin wato zagon ƙasa ga jam'iyyar APC. Labari kuma ne ke gaba kan cewar har ila yau mai alfarma sarkin musulmi wato yana nan a raye, in ji fada mai alfarma sarkin musulmi. Wato kin san ajiya ne a kafafen sadarwa wato labari ya kan cewar mai alfarma sarkin musulmi wato wa'adi ya haɗu, wato ya rasu kenan, amma kuma fada mai alfarma sarkin musulmi ta fito ta karyata wato wannan labari.
wannan labari marasa daɗi.
Shin kina kallon cewar menene riba wato wanda zai kirkiri labari kawai ya je ya tura a irin waɗannan wato kawai da labari, menene ribansa? Wanda kuma ita mutuwan nan ita mutuwan nan an Ita mutuwan nan da ke kallo tana kaina, tana kanka, tana kan kowa.
Ni ban ga riba ba ma irin wannan ma irin ma wannan hadimi na jama'a.
Da Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut, dukkanin kowace rai sai ta ɗanɗani wato wannan mutuwa.
Za'iqatul maut.
To shin in ka ce wane ya mutu, to me ribanka? Mukaddara ma ce akwai wani riba da wanda kai kake tunanin burinka ya cika. To kada ka manta, kilan ka koma baya babanka ko ya rasu, mamarka ko ta rasu, kila kuma ka koma baya kila kana da kakanni sun kai biyar ko uku ko huɗu, yau suna ina? Ko ba ka ba? Amma ba salon ke ban san ke ko a fahimtan ki, me ya riban mutumin zai kirkiri labarin ƙarya kawai yaɗa ko ya jefa irin waɗannan gura shafuka?
Kawai rashin sanin darajan kai da rashin sanin mahimmancin waɗanda ake ɗora musu wannan al'amura a kansu. Idan baka manta ba, a shekaran jiya ɗin nan suka yi tsaye, suka ƙi kwanciya cikin gidajensu tunda sun tabbatar da cewa hakkin al'ummarsu yana kansu. Suka fito aka haɗu da su da sauran sarakuna a nan Kaduna domin gudanar da wannan zama mai mahimmanci wadda za a farfado ta ina za a farfado da tattalin arziki ta arewacin Najeriya da Najeriya ma gaba ɗaya, ta ina kuma za a farfado, ta ina za a samu yadda za a yanke wannan matsala ta matsalar rashin wuta wadda ta addabi arewacin Najeriya da harkar tsaro.
Da harkar tsaro.
To ta yaya za a yi a ce wannan bawan Allah wai ana yi masa irin wannan kage, wai shi ba haɗari ya yi balle na a ce wai ko ya haɗari ko kuma wani abu.
An san koma zai komai zai iya faruwa, amma me riban me riban mutum da ke labarin ƙarya?
To amma menene me riban? Mafi yawanci mu 'yan arewa ya kamata mu hankalta. Idan bacci muke, ya kamata a ce mun tashi daga bacci, mu san me muke yi, mu san me muke faɗi, mu san lokaci ya riga da ya kai wanda ya kamata mu yi kanmu faɗa, mu kanmu karatun ta natsu. Amma har yanzu sai daɗa
Wanda shi salanke wato da yawa zaki san zaki ga cewa wato mu al'ummar Najeriya wato ana barin mu a baya.
Sosai.
Idan muka kalli wato sauran ƙasashen da suka ci gaba, shi fa social media ɗin nan mafiya yawancin wasu ƙasashen suna amfani da su ne wato wajen tallata hajojinsu da kuma wasu abubuwan da yake wato zai zamanto wato zai taimaki wato al'ummar kasansu. To mu ma duk da yanayin da muka riski kanmu, me zai sa ba za mu yi ƙoƙari mu ga cewar mun riƙa fifita ayyukan da zai fi zamanto alkhairi ga al'ummarmu da kuma waɗanda za su Misali nan baya ba.
Da faɗin ma alkhairin.
Yawan kika kalli kika ga yadda 'yan siyasa wato suke hora wasu matasa akan yanayin za su riƙa wato kare muradansu, tun nan gudun zaki san cewa wato malamin Najeriya wato mariga mun faɗo.
Warwar a ƙasa.
Yau za ki ga ɗan siyasa yau, 'yan siyasa yau sun koma yin kyauta ta riya, wanda yake cewa za ki ga diyan da ɗan siyasa zai wulka ko kuma zai wani abin kyauta, sai ki ga sai an ɗauko hoton wannan kyautan, ko kuma sai ki ga sai an yi bidiyon wannan kyautan domin a nuna ma duniya. Haka kuma za ki ga gwamnatoci da dama za ki ga suna ba da tallafi, wanda kuma misali a irin aikin mu na jarida ya kama muka je muna bincike, sai ki ga wannan abin da aka ɗauka daban, kin gani, abin da kuma Wato ake wato ɗaukan abin da aka ba mutane daban, sannan kuma abin da ake nuna irin wannan bidiyo ko kuma wato na hoto daban. In za ki koma baya a lokacin mulkin shugaban Muhammadu Buhari, akwai wani gwamna wanda wato ya umarci ko kuma mai ba shawara ɓangaren kan addini a wani jiha, ba sai na kama sunan jihan ba, wato ya gayyaci malaman jiha wanda kuma suka zo gidan gwamnati suka yi addu'o'i. A bidiyo ko kuma yadda aka raba ma waɗannan malamai kuɗi shine cewa an danka musu naira 50 50. Sai wannan mai ba gwamna shawara ya tura wani wanda ake zargin kamar ɗansa ne, sai je gate na karki, sai ya ce, "Malamin, nawa ka baka?" 50,000. Sai ka kawo 50,000 ɗin nan, sai a ɗauki 5,000 sai a baka, ragon kuma sai a sa su a lalita, wanda har ya kai ga wato wata hukuma da take binciken cin hanci da rashawa jan ta bankaɗo wannan abu. To kin ga shin wai mafiya yawanci ma 'yan siyasa, mutanen da suke tattare da su, kawai ana ɗauko waɗanda kila ko aranci kuɗi ne gurin su, sai ita irin wannan hanya ne za su riƙa fanshiya a yanayin da kuma al'umma suke kallon cewa waɗannan abubuwa wato akwai gyararraki a cikin su.
Gyara sosai, Malam Yusuf.
To lallai ilalla ya kamata a ce in za ka yi ko kai gona ne, doka ta baka daman cewar dole, musamman mulkin demokuraɗiyya, wato ka tallata abin da ka riga kama al'umma, amma ba a ce kuma ka tallata karya ba, ko ba ka ba? Sannan kuma misali in fenti ka yi, wanda mukaddara ce ka siyo fentin da adadin kuɗin shi a ce misali ba zai wuce 3,000 ba ko, to kar ka je ka ɗauko wani guri can daban wanda misali a mai fentin 20,000 ko 30,000, sai ka zo ka danganta shi da wannan guri da aka zo aka mai fentin wato 20,000. Wannan abubuwan ma nake gaya miki, Salanke, duk na ɗaya daga cikin abubuwan da kan sa wato al'amuran sai ki ga saboda an fake da ƙarya da kuma wani farfaganda, sai ki ga al'amuran gaba ɗaya albarkan da ke ciki na mulkin sai ki ga Allah ya cire. Ita gwamnati ta yi ta tunanin ta yi wani abu, su kuma al'umman ƙasa sai Allah ya makantar da su, su ga cewa ita wannan gwamnatin ba wani abu da ta yi. To fatan mu da kiran mu a nan gurin shine cewa dukkanin wani abu da za a nuna ma al'umma da kuma mu karan kanmu al'umma, wato talaka kenan, mu tabbatar da cewa dan siyasa ya sa mu tallata manufan shi, kar mu ɗauko abin da ba haka yake ba.
Gaskiya.
Ko ba haka ba?
A yi kwaskwaremar ta a rarrafe saboda a samu a tsallake.
Dan mafiya yawancin zaki ga 'yan siyasan, Salanke, wallahi da yawa zaki ga idan wato ya kai ga an ci moriyan ku ko 'yan social media, kwangwarar da ku ake, saboda dama san dora ku ne a turban da ba ta gaskiya ba. To babu za mu ce wannan guri sai dai mu ce Allah shi kyauta.
Amin, amin.
Labari na gaba, wannan jarida ke magana kan cewar wato 'yan bindiga sun amsha iko ga wasu ƙauyaku har 26 wato a jihar Niger. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Salanke, fakin ji wannan labari?
Wannan labari ba ta yi min daɗi ba.
Wanda kuma a labarin nan na ga da safe har akwai wani ko wani ƙaramin bariki ne ko menene ko ya iyaka da wannan guri ne wanda 'yan bindigan nan wato suna kai. To sai ki kalli cewar a wato ina ne matsalolin nan suke. Wannan kuma na kallon cewar hatta wannan matsalan NEPA nan da ake gani, an ce wato daga ta yankin wato a jihar Neja ne wannan matsala ya kai ga wato ya faru. An ta ɗauko wani bidiyo, haka ne ba haka ba ne, ana so sashi a social media ana haska shi.
Ta ɗan haskawa.
Amma in haka ne, tabbas wannan kungurmin dauji abu ne wanda yake bukatan cewa duk wanda zai kutsa wannan guri to sai an yi shiri na musamman, saboda shi yaƙin sunkuru yake gani, shi wanda yake ciki na kallon ka, kai baka kallon shi. Amma al'umman ƙasa suna kallon cewar Najeriya ce fa giwan Afirka. Najeriya ce ƙasan da tafi kowace ƙasa yawan sojoji wato Afirka ta ɓangare kowane irin abu, wanda ana kallon cewar an sha samun damuwa wasu ƙasashe.
Ga sojojin, Ga kayan aiki, ga sulke, ga komai.
Kuma kayan aiki. Shin wani abu ne da za a ce zai zo barazana ga ƙasar nan, wanda ana kallon nan tare da haɗin gwiwar
Amma ina? In baka manta ba, akwai wani sojan da ya fito wannan irin kalaman.
tare da Tare da haɗin goyon baya na sojojin Najeriya ne ya kai ga an murƙushe ayyukan ta'addanci fa wato na 'yan Boko Haram. To me ake tunanin wannan guri yake da shi wanda ake kallon cewar sojoji tare da wato sauran wato sauran jami'an tsaron mu wanda ba za su iya zuwa wato wannan guri domin a ga cewar an sassaita ko kuma an gyaggyara wato wannan harkar wutar lantarki ba?
Da irin horo da suka samu.
Wato salon da mai tabbatar muke cewar al'ummomin da aka sa suka yi asara sakamakon ɗauke wannan wuta, musamman a yankin arewa, wallahi tallahi nake gaya miki, Salanki, wato ba za su irgu ba.
Ba a magana.
Kiran mu da fatan mu a nan gurin shine dukkanin waɗanda suke da alaki akan ganin cewa wannan wuta ta arewa an gaggauta gyara, to muna kira gare su da su yi dukkanin mai yiwuwa domin ganin cewa wato an kawo iyaka wannan matsala. To babu za mu ci wannan guri sai dai mu ce wato sai dai mu ce Allah shi kyauta. Labari kuma na gaba ke magana kan cewar Gwamnatin jihar Ogun ta kulle makarantu sakamakon zargin da aka yi ma wato shugaban wata makaranta da kashe wato wani wato ɗalibi. To wannan kuma shi ma labari ne wanda za mu ce ba mai daɗi ba, sai dai mu ce Allah shi kyauta. Har ila yau wato kamfanin mai na ƙasa ta NNPC ya ƙara wato farashin mai. Labari kuma na ƙarshe a wannan jarida ke magana kan cewar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya miƙa tallafin naira wato miliyan 750 ga wato sojojin da aka tuna da wato gudunmuwan da suka ba ƙasa da suka mutu wato ga iyalansu. Salanke, ban sani ba ninki ko akwai wata
Aiko akwai babban labari a cikin wannan jarida ta Aminiya, wanda babban labarin ke nuna cewa adawar gwamnoni a arewa da ƙudirin wato ƙara haraji kashin kai ne ko son zuciya. Ka ji wata babban bayani. A cikin wannan irin yanayi wai za a ƙara haraji.
Haraji mene?
Haraji mana, bat haraji za a ƙara ta. To shine aka ce shin wannan adawar gwamnonin arewa da ƙudurinsu na wato ƙara wannan haraji, shin kashin kai ne ko son zuciya?
Ta.
A cikin wannan yanayin gwamnatin tarayya tana son ta ƙara haraji. To kaga sai dai a koma ga addu'a.
Lallai shi.
Allah kuma ya ba mu mafita. Labari wanda yake goyon wannan labari, wato Dangote ya ziyarci Villa ce kan wato shirin sayar da ɗanyen mai wadda yake fatan za a sake mai ragama ya dora. Dangote wato ya ziyarci Villa ne domin a nake ganin yunkurin fara sayar da nashi ɗanyen mai ɗin. Allah ya tabbatar mana da mafi alkhairi. Dalilin da ke haifar da wato jinkirin gyara wuta a arewa, in ji TCN, suka ce akwai dalili da ke hana gabatar da wannan gyara wuta, wadda shine ɗazun ta kuma tattaunawa. Labari na gaba ya ce to za a gina wato babban tashoshi na sola a kowace jiha a arewa. Za a gina wato babbar tashoshi ta sola a kowace jiha a arewa. Wannan ice ba za a ci wato ba za a ce 'yan arewa su biya kuɗin wuta ba, in ji ministan wuta. Ice ba za a karɓi wato ba za a ce a biya kuɗin wutan 'yan arewa ba, in ji ministan wuta. Shugabannin arewa sun yi wato fatali da shirin Tinubu na ƙarin haraji. Shugabannin arewa sun yi fatali da wannan ƙuduri na shugaban ƙasa Tinubu akan ƙarin haraji. Sai mu ce yanzu nan kwalliya za ta biya kuɗin sabulu, domin fatalin ina ga shine mafi alkhairi, saboda in za a cutu, 'yan arewa ne za su ƙara cutuwa. Ka dubi irin wannan yanayi da ake ciki, kwana da kwanaki babu wutan lantarki, sannan a ce kuma wai an kuma kai wani ƙuduri na cewa za a ƙara haraji. To ai wannan kawai kashe mutane ya rage a ce.
To babu da mu ce, sai dai mu ce
sai dai mu ce Allah kyauta. Sannan kuma ka dubi lukuru, ta yaya da dan NEPA zai ce wai ya zo karɓan kuɗin wuta, babu wutan?
A to kika sani Pole da ya faɗa layin ku sun zo sun gyara.
an yi asarori da dama. Allah ya ba mu mafita.
Jarida ta gaba wato ita ce Daily Leadership. Babban labarin da ke magana kan cewar a game da ƙarin farashin mai, wato lalle ilalla wato wannan matsalar da ake samu, wato manyan 'yan kasuwan mai suna ɗaya daga cikin ummul abaisin wannan wato dogon layi da ake samu wato a gidajen mai, in ji babban attajirin na Afirka, mamallakin wato sabon kamfanin matatan mai ne wato Alhaji Aliko a Dangote. Labari kuma na gaba ke magana akan cewar lalle ilalla wato nan da kwana 5 muna sa ran wato wutan arewa zai dawo ka'in da na'in, in ji shugaban da ke rarraba wutar lantarki ta ƙasa wato TCN. Labari kuma na gaba ke magana kan cewar gwamnatin jihar Kano ta amince da naira 71,000 akan mafi ƙarancin albashi wato a faɗin jihar. Gwamnatin jihar Kano ta amince da naira 71,000 akan naira 71,000 kan mafi ƙarancin albashi ga ma'aikatan jihar kafataninsu wato duka a baki ɗaya. Jarida kuma ta gaba wato Daily Independent ke magana kan cewar shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya gana da Aliko Dangote da sauran wato wasu masu wato da sauran wasu masu wato mu'amala ko kuma masu harkan mai a nan babban tarayya Abuja a fadar shi.
Labari na gaba kuma yake magana kan cewa wannan tsarin ana sa ran shine na karke wanda zai ƙara kawo ma Najeriya hanya mafita domin ganin wato an farfado da tattalin arziki da kuma wato harkan kasuwanci, in ji wato ministan kuɗi Betta wato Idun kenan. Har ila yau wato shi Aliko Dangote ya ƙara magana akan cewar wato ya ƙara magana akan cewar lalle ilalla sun shirya tsab domin ganin wato har ila yau wato shi Aliko Dangote ya yi magana kan cewar a wato barin wato litan mai wato har wato lita 500 wanda ba a fitar da shi a kowace rana, shi ma ƙara taimakawa wato wajen ƙara da gwagwar al'amura wato a ƙasar nan. Labari kuma na gaba ke magana kan cewar lalle ilalla wato an zargi 'yan kasuwa, wato manyan dilolin mai, da ƙara kawo cikashi akan yadda al'amura suke dagulewa akan abin da ya shafi harkar mai wato a wannan ƙasa. Ga babban hoto na wanda yake wato ban dan attajirin Aliko Dangote tare da shugaban kasa Bola Tinubu da kuma wato ministan kuɗi da kuma wato wasu muhimman wato da kuma wasu wato da tare kuma da wasu wato manyan wato tare kuma da wato wasu manyan ma'aikatan gwamnati a Bila, wato fadar shugaban kasa kenan da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Labari na gaba kuma a wannan jarida ta Daily Trust ke magana kan cewa kamfanin mai NNPC wato ya kara farashin mai a wato a nan Abuja daga ne wato 1,000 wanda ya kai 1,000 da naira 50, a yayin da kuma a jihar Lagos wato ya kai naira 1,000 wato da naira 20, wato da naira 25. To ba abin da za mu ci sai dai mu ce wato Allah shi kyauta, sannan kuma Allah ya kawo mana mafita ga dukkanin waɗannan abubuwa da suke faruwa. Salanke, ina ganin duka duka da haka muka kawo wato sharhin jaridu na wannan ranar Laraba. Yanzu kuma lokaci ne da za mu je hutun lokaci. Idan muka dawo za mu shigo da bako domin mu tattauna da shi akan abubuwan da muka kawo muku na shirin jaridu a daidai wannan lokaci. A dakace mu, muna dawowa.